Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salsabila na bamu labarin cewa sai da na gama na shiga ciki ba a daina ba sai nishi kamar na fitar rai. Ta ce ƙarfin hali na yi na murɗa ƙofa na shiga da sallama. Ni ce har bayansa na same shi ya yi rubda ciki sai kakarin amai yake yi idonsa a rufe. Hankalina ya tashi saboda ban taɓa ganin babba na ciwo haka ba. Gashi daga shi sai gajeren wando. Na matso na tsuguna ina ce masa, "Sannu, me ke damun ka yaya?" Bai iya cewa komai ba, sannan idonsa a rufe, ni kuma na rasa ta inda zan taimaka masa. Sai mun nuni da in kama shi ya tashi. Muka nufi ɗakinsa, na taimaka masa ya kwanta tare da rufa masa bargo. Na koma na gyara bayan, ina zaune kusa da shi na ce, "To ba ka da magani ne?" Bai ce min komai ba, ni kuma na shiga buɗe drawer amma ba wani magani. Takaici ya sa na rufe na fice abina ina cewa to wani karambani ya sa na buɗe masa drawer. Na yi da na sanin taimaka masa, ban sake leƙa shi ba sai da daddare, shi ma jin numfashinsa na yi yana neman barin jikinsa ya sa na tura ɗakin na ga yadda yake numfashi. Nan ma hankalina ya sake tashi, na yi sauri na haye gadon na janyo bargon, idan su ya kakafe. Janyo shi na yi ina kuka na ce, "Yaya, kar ka mutu don ni yaya, ina zan shiga? Ban san ko ina ba tun da na zo, ko leƙa gate ban taɓa yi ba bare sanin hanyar fita. Kar ka mutu don Allah ka taimake ni." Kuka nake yi sosai, ina rungume da shi, ina jijjiga shi, jikinsa zafi rau. Can na ji kamar baya numfashi. Na kalle shi, idonsa a rufe suke. Na zura masa ido ganin baya numfashi bare motsi. Take na kurma ihu na fita a guje na yi gate na buɗe abin da GRA ba kowa gurin tsit. Na waiga ko ina ba kowa, na tsuguna a nan ina fasa kuka, na farasa yadda zan yi. Yaya ya mutu ya banni a wata ƙasa da ban santa ba, ni da ko birnin tarayya ban taɓa zuwa ba, iyaka ta Kaduna wajen Momi Sharifa. Yanzu ya rabo ni da iyayena ya kawo ni nan, in ya mutu ya banni ban san yadda zan yi in koma Najeriya ba. Na shiga uku ni Salsabila, ina zan shiga? Ina nan dai a nan kasa daurewa na yi, na sake kwasa da gudu na koma cikin gidan, na haye gadon nasa da ta sashi a gaba ina kuka har muryata ta dishe. Sam tunanin neman waya ko zuba masa ruwa ma ban yi ba, ko su ma ya yi. Na shiga jijjiga shi ina kiran shi, maƙogaro na ya bushe, kishi nake ji sosai. Kamar an ce na waiga sai na ga goran ruwa. Da sauri na ɗauka na buɗe, jikina na bari na kafa roba a bakina. Yanayin kafawar ya sa ruwan har hanci na ya shiga, na dawo da kaina ƙasa. Da yake ɗagawa na yi, ruwan da na gintsa ya sa na kware, ruwan ya furzo a fuskarsa. Garin yin tari na saki robar ruwan a fuskarsa ya zuba har wuyansa da ƙirjinsa. Ina ta tari ba ƙaƙƙautawa, motsin da na ji kamar yayi ne ya tsaye da tarin. Na juya da sauri amma yana nan kamar yadda na bashi. Tawul ɗin da ke kusa da shi na shiga ja, wai na goge masa ruwan. Na sake jin motsi. Ɗaukar sauran ruwan ne na sheƙa masa, shi ma ya hau tari. Ai da gudu na yadda robar na shiga jijjiga shi ina kiran sunansa. Bai amsa ba, bayan ya bar tarin sake tashi ne na nufi kicin na buɗe fridge na ɗauko ruwan sanyi. Ashe ma ya fara ƙanƙara ban sani ba. Na dawo na buɗe na tuttula masa, aiko sai ya buɗe ido ba shiri saboda jin sanyi. Idan ma ya ƙanƙance ya yi jajir, ya tsira min ido, ni ko na hau murmushi na faɗa jikinsa ina murna har yanzu jikinsa da zafi. Na ce, "In haɗa ma shayi ne yaya?" Kallo na kawai yake. Na tashi na nufi kicin na haɗo masa shayi na dawo na ɗago kansa Tare da kafa masa kofin a baki ya shanye tas. Ai ajiye kofin ya yi daidai da dawowar shayin da na bashi. Gaba ɗaya ya amayar. Ba yadda na iya, haka na gyara shi na canza zanen gadon, amma na ruwan ne ya ɓaci. Duk inda na yi yana bina da ido. Komawa na yi na sake haɗo masa wani ti ɗin. Na bashi ya sha, na gyara masa kwanciya, na rufe shi, sannan na fita watsa ruwa. Na yi na sa kayan bacci. Daɗi duk ya kashe ni da bai mutu ya banni a ƙasan masu jajayen kunnuwan nan ba, duk da ni ma jan kunnin ne da ni. Har na kwanta sai yunwa ta ce ban isa ba. Na yi shiri na nufi kicin, na haɗa dafa dukan kuskus da kifi, sai kamshi yake. Na fito. Har na wuce ƙofar yaya sai na ce bari dai na ɗan duba jikinsa ya yake. Sallama na yi na shiga, yana nan a yadda na bashi amma idonsa a rufe. Ƙarasawa na yi na ɗan yaya zanen da na ɗan rufe shi da shi. Sai muka yi ido huɗu da shi. Na yi murmushi na ce, "Sannu, ya jikin?" Nan ma shiru. Zuwa na yana duba ka, to da alama ka ji sauƙi, ni yunwa nake ji, ɗaki za ni na ci abinci, sai da safe, Allah ya ƙara sauƙi. Sai na kalle shi ko zai amsa, amma idon suna kan plate ɗin kuskus, alamar yana son ci amma ba baki. Na dawo na zauna na dinga bashi a baki, ni ma ina ci har ya kau da kai alamar ya ƙoshi. Ruwa na sake zuwa kicin na ɗauko na kafa masa a baki ya sha, ni kuma na cinye sauran. Na miƙe na ce, "To sai da safe, bacci nake ji, kaga 10 ne yanzu." Gyaran murya yayi, na jiyo yi min nuni da in zauna da ido. Na koma na zauna. "Menene?" na ce da shi. Kau da kai yayi, wato dai so yake in kwanta tare da shi. Haihuwa na yi gadon na ja bargon tare da juya masa baya, amma na kasa bacci. Haka nake wani sa'in, ba na iya kwana a ɗakin da ba nawa ba sai dai idan har na saba. Yanzu ma hakan ce ta kasance da ni, sai juyi kawai nake yi na kasa bacci. Shi ma haka sai nishi yake yi. Juyowa na yi na taɓa jikinsa, zafi rau. Na ce, "To wannan wani irin zazzaɓi ne haka? Kai kuma baka da ko ɓallin paracetamol a ɗaki? Ni ya kake so na yi ne iye?" Can sai dabara ta faɗo min. Bayansa na shiga, na ji tawul, na zo ina danna masa a goshi. Haka na dinga gogewa har jikin ya ɗallafa. Na koma na kwanta ina ce masa sannu, ban dai rufe shi ba. Muna nan har wayewar gari, bacci mai ƙarfi ya kwashe ni. Taɓa ne na tashi da salati, idonsa a kaina amma bai ce komai ba. Miƙewa na yi na nufi bayi na yi alwala na yi sallah, sannan na dawo wajensa. Tsayawa na yi ina nazarin ta ina zan masa wanka ko brush, tun da gashi ko ɗaga kansa baya iya yi. Bayan na zauna kusa da shi na kalle shi, shi kuma idonsa a rufe, ina tunanin abun yi. Tashi ne na kama shi, bai Musa ba, kila shi ma hakan yake so ya kasa magana. Na taimaka masa har bayi ya shiga bahon wanka, na buɗe masa ruwan zafi da na sanyi, amma fa ban cire masa tawul ɗin ba. Gaba ɗaya ba shi da kuzarin komai, komai ni na yi masa. Na rasa irin wannan ciwon. Bayan na gama cuɗa shi na ɗaure masa jiki da wani ruwan mai zafi sosai, har lumshi ido yake yi. Ya yi kasake a bahon wankan kai har da zufa. Sannan na sake kama shi ya miƙe, sai nishi yake yi. Na ce a raina shi ma kamar wani mace, gashi dogo mai garin jiki, jikinsa har wani maiko yake da sheƙi, amma shi wankan tarwaɗa ne. Dama akwai tawul har huɗu a rataye a bayan, duk a ninke. Na janyo ɗaya na kwance na jikinsa kamar jiya, na rintse idona na ɗaura masa. Sannan muka fito zuwa bakin gado, na kwantar da shi, na shafa masa man da na gani a kan miro ɗinsa. Janyo jakarsa na yi na shiga duba wando da riga. Har na fito da su sai kuma na yi tunanin ta yaya zan sa masa wandon. Sai kawai na maida na samu jallabiya da gajeren wando na zira masa jallabiyar. Wajen sa wandon ne na kasa, shi kuma ko a jikinsa kallo na ma yake yi. Abin da bana so kenan ko kafin na yi aure. Jin yunkuri ya katse min tunanin da nake yi. Ya yake yunkurin amai. Da sauri na yadda wandon na ɗago shi akan yayi a ƙasa, Na kwashe, amma haka yi ta yi, ba abin da ya fita. Mai da shi ne na kwantar, na gyara masa rigar don bai niyyar sa masa wandon ba. Na nufi kicin na dama masa oat, na zo ina bashi a baki. Bayan na ɗago shi ta ya shanye, ni ma na haɗa na sha, sannan na je na watsa ruwa, doguwar riga na saka na fito. Ina wayarka ne? Idan kana da wani aboki ko ka san wani likita a nan, a kira shi ya zo ya duba ka. Ba za ka yi ta zama da ciwo haka ba. Gashi muna garin mutane, ba wani nama a nan da zai taimaka ma. Kaga kai babba ne, ba na iya yi maka komai daidai. Sai mun nuni da hannu cikin wata 'yan loka. Na yi azama na janyo wayoyi uku ne, amma duk a kashe suke. Na ɗauki ɗaya, ya girgiza kai alamun ba ita ba ce. Na ajiye, na ɗauki wata na buɗe, na dinga kira masa sunaye har dai na kai wani suna. Ya yi min nuni da in kira. Na kira kusan sau uku sannan aka ɗauka, amma mace ce ta amsa da "Hi darling." Sai na kalle shi na ce, "Mace ce?" Ya ɗaga min gira da in yi magana. Na ce, "Please, yaya Salisu ne ya ce in kira." Ban ƙarasa ba na ji an daka min tsawa, an ce, "Waye baki dama ki ɗaga wayar mijin da zan aura? Ina yake nema yanzu? Don raina hankali ki ɗau wayarsa saboda ba ki da ladabi?" Kallonsa ne na ajiye don haushi. Zan tashi ya riƙe ni. Na kalli hannun, na kalle shi, tsigar jikina ta tashiyar. Sai ya buɗi baki ya ce, "Kira ta, ita ce kaɗai magani." Kamar ba zan kira ba, amma na yi wani tunanin na sake kira. Kafin ta yi magana na riga ta da cewa ba shi da lafiya ne, yana son ganin ki. Ina kaiwa nan na kashe, na ajiye, na yi waje abina. Zuciyata sai zafi take yi, na rasa mai ke mun daɗi a rayuwa. Ni dai to na gode Allah kawai zan ce. Idan haka ake aure, to ko wani naga zai yi, zan ba shi shawarar cewa ba komai cikinsa face takaici. To wajen ƙarfe 10 na ji ana ta horn a gate. Sai na fito ganin wane ne. Ƙaramin gate na buɗe, wata farar mace na gani a mota. Karena na ce, to shi matan nasa guda nawa ne? Horn ɗin da ta sake yi ne yasa na buɗe mata babbar gate ɗin, ta shigo ta yi parking ta fito, ni kuma na rufe na tsaya kallon ikon Allah. Daga ita sai ɗan miniskirt da wata fingilalliyar riga, sai ɗan purse a hannunta, ɗaya kuma hannun madubin ido ne. Ta ƙaraso inda nake cikin yanga da takama, ta ce, "Ke kuma daga ina haka?" Ni ko kallo ba ta ishe ni ba. Na sa kai zan wuce, ta damƙo ni da ƙarfi, ta ce, "Ina magana kin yi banza da ni saboda." Na bincike na ce, "Je ki tambaye shi ko ni wace ce a gare shi, sai ni kuma na ɗora miki akan inda ya tsaya." Na yi gaba abina. Sai ta biyo ni da sauri tana zagi, tana cewa, "Wallahi idan har na san ke karuwarsa ce, kyanke ya yaudare shi, sai na canza miki fuska da ruwan acid. Baki san ko ni wace ce ba, ina da bala'in kishi akan Salisu." Da wuce zuwa ɗakinsa. Sai gabana ya faɗi, tsoro ya kama ni. Na ce, "O, ni na shiga uku da auren cushen nan. Na ce shi nake so, gashi ya zame min bala'i. Yanzu idan ya aibata ni a wajenta kamar yadda ya gawa waccan, aini na kaɗe har ganye na." Da sauri na yi ɗaki na, na rufe da makulli, na cire makullin ina leƙe, sai muryarta nake ji tana masifa wai yare na mata wayo, ita ta tsare kanta, shi kuma yana faman iskanci a gari, yana ta ja mata rai ya ƙi aurenta. Ina kallo ta riƙo shi suka fita, ina ganin asibiti za ta kai shi. Ta ja mota suka bar gidan, ko gate ba ta rufe ba, ni ce na fita na rufe. Ɗakinsa na nufa, lokan nan na buɗe, na koyi sa'a wayoyin suna nan, amma biyu ne kawai. Duka na buɗe ina ta neman layin yaya Kabiru ko na Aliya'u, amma ban same su ba. Haka ba wani suna na 'yan gidansu. Haka na yi ta neman, na gaji, na rufe na mayar, ban kuma ga waccan ba. Zama na yi kamar na fashe da kuka, amma hakan bai samu ba, saboda na ga kukan baya amfana min komai in ba addu'a ne ba. Rabona da waya tun ranar da Aliyu ya kira ni shi da yaya Kabiru.
Sannan yaya ya ce zai sa Abba ya tilasta yaya Salisu ya buɗe min layi, amma har yau shiru kake ji, ko waya tasa ma ban sake gani ya ajiye ba idan ba ɗazun da ya ce in fito da su. Kuma sauro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.